Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. Gaisuwa ta musamman ga masu kallon mu a Salinga Pi Network da Salinga TV a YouTube da shafinmu na Facebook a Salinga TV da kuma TikTok, sai kuma masu kallon mu a Zango TV wanda suke gudanar da shirye-shiryensu a satellite, wanda Salisu Mai Kankan yake kula da wannan gidan talabijin da ke Ghana. Babu shakka wani bidiyo da na kalla na wani bawan Allah, ɗaya daga cikin mentors ɗinmu ne kuma leaders, wanda suke ƙoƙarin jawo hankalinmu dangane da mahimmancin Pi da kuma riƙe shi domin a gudu tare a tsira tare. Dan na yi comparing, wato yadda wannan bayan Allah suke ƙoƙarin fahimtar da mu menene Pi, menene mahimmancin shi da kuma darajan abin da muke riƙe da shi, wallahi sai in gode ma Allah, in gane cewa mu 'yan arewa Allah ya yi mana gata. Na farkon gatan da ya mana, mun yi mining ɗin Pi. Kwanaki can na ji wani ƙabilan Igbo yana cewa ya yi bincike ya gano cewa 'yan arewa, ya yi amfani da kalmar musulunci ne dai, 'yan arewa sun yi mining ɗin Pi fiye da tunanin mutane. So amma me, wasu suna hangen cewa duk da wannan tarin Pi ɗin nan da 'yan arewa suke da shi, ba zai amfane su ba. Yes, za mu iya kasancewa, za mu iya yarda da cewa eh, ba zai amfane mu ba to some extent. Dalili kuwa, halayenmu da ɗabi'unmu ya riga ya yi gaba, kowa ya san yaya muke, a wani ɓangare muka fi mai da hankali mu 'yan arewa a rayuwarmu. Allah ji ƙan Pantami, ba wai dan ya mutu ba, ya yi bayani kwanaki kuma mun sa ce in ka zo ne a matsayinka na kai ka zo teburin mai shayi, ka samu wayansu a ciki har da abokanka, ka ba wannan miliyan 10, ka ba wannan miliyan 5, ka ba wannan miliyan 1. Inda za ka dawo shekara mai zuwa, dukkansu za ka iske ba su da kuɗin, saboda ba su da sana'a, ba su iya ta ba, ba kuma san ta ba. Abin da kawai suka sani, idan na samu kuɗi ya zan in ƙara aure, shikenan kawai abin da ke gaban mu kenan. Mafi yawancin mu in muna magana kakan ji an ce duka duka, eh, kar ka yi zargi. A turanci an ce "majority carry the vote", you understand? Ana ba da misalai ne da abin da ya fi yawa, ya fi rinjaya, da shi ake ba da misali a koda yaushe da inda kake. So now mu muna ƙoƙari ne a Salinga TV Pi Community mu ga mun canza hankalin mutane, mun canza tunaninsu. Ɗazu na faɗa a cikin wani voice note ɗina a cikin group ɗinmu cewa ba wani allura ba da ake ma soja, a'a, kawai tsabagen training ne da wasu abubuwa. Wannan shi za ka ga ƙwaƙwalwar mutum da hankalin shi ya canza, ya zama rugged, amma ba wani allura ba ne. To abin da muke ƙoƙarin yi mu kuma kenan a Salinga TV Pi Community, mu ga ko za mu ɗan canza tunanin wa'yansu daga cikinmu. Eventually ko da mutum 50, yanzu mun kusa 2,000, duk da muna ta tantancewa ne, ba kowa ne muke bari ya shigo ba, da ƙila mun fi 10,000, mun fi 10,000, amma bisa tantancewa da muke da wasu ƙa'idoji da dokoki, waɗanda suke ciki yanzu kusan 2,000 ne. To ko da a ƙarshe za mu samu mutum 50 ne kaɗai za su yarda da tafiyar nan namu, mu yadda cewa za mu iya gyara arewacin Najeriya, za mu iya kaza, za mu iya kaza, za mu taimaki mutane. Kowanne a cikin mutane 50 nake bada misali, wanda a ƙarshe za mu iya ragewa, kowane mutum ɗaya ya ce to ni zan ɗauki nauyin mutane 100 ta hanyar koya musu sana'a ko kuma inganta musu sana'arsu da suke da shi, wallahi mun ci riba. Domin waɗannan mutane guda 50 da za su rage, misali, kowanne ya ɗauki mutum 100 ya koya mai sana'a ko kuma ya inganta sana'arsa, ma'ana ya ƙara mai jari akan abin da yake da shi, shi ma wancan fa zai koya ma wani ne, wancan zai koya ma wani. To wa billahi lazi, insha Allahu rabbi, za mu ga canji a arewacin Najeriya. Ko ba duka ba, za mu ga wa'yansu jihohi sun canza ɗabi'unsu, sun kawo abubuwan ci gaba. Na ba da misali ɗazu a voice note ɗina, na ce akwai waɗanda suka ɗan samu ɗan kuɗaɗensu da aka buɗe exchangers, aka ce a je can a yi abubuwan da aka yi. Before you know it, halayenmu ya fito, ɗabi'unmu sun fito. Kowa ya nuna cewa fa shi Pi ɗin nan fa nashi ne, ba wanda ya isa, dama ba wanda ya ce ya isa ya gaya maka me za ka yi da Pi ɗinka. Ba wanda ya isa ya ce ga abin da za ka yi da Pi ɗinka, naka ne. Lokacin da ka sa data, babu sisin kowa. Lokacin da ka sai wayanka, Babu sisin kowa, kuɗinka ne, kai za ka yi abin da ka ga. Amma mu namu shawara ce. Muna ba da shawara ne abin da zai haifar mana da ido. Yau kullum ana maganar su Sardauna, ana maganar su Tafawa Balewa, ana maganar su Zik, ana maganar su, ana maganar su, duk ba sa nan, amma akwai abubuwa da suka yi suka bari wanda yake kai kanka kana cin gajiyarsa. Mu duba man kusa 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 kusa, IBB ya ƙirƙiro ministries, ya ƙirƙiro abubuwa da dama wanda yake mu tun muna yara muka tashi muka gan shi, kuma gashi muna cin gajiyar shi. Wa'insu kuma yanzu ne aka haife ku, kuma kun taso kuna cin gajiyar su. Haka na su Sardauna, mun tashi mun gani ne, mun ji labari, amma muna cin gajiyar su. Abin da muke so kenan, ku yi ƙoƙari mu ɗabbaka wannan abubuwa, mu dasa shi a cikin zukatanmu. Abin da muke yi kenan kawai a Salinga Pi Community. Ba wai kawai muna jiran Pi bane, a'a, me za mu yi idan Pi ɗin ya zo? Kada ya zama wai a fafe gora ranar tafiya. Bari mu saurari wannan, zai kai minti 5, amma ina roƙon alfarma, don Allah ka tsaya ka yi haƙuri ka kalli wannan bidiyo ɗin. Kila ka mishi kallon farko baka mai da hankali ba, amma yanzu ka tsaya ka kalle shi kallo na natsuwa kuma sauraro, ka tsaya ka yi sauraro mai kyau, ka fahimci me yake nufi, domin gata ne aka yi mana. Ga wannan bidiyo ɗin.
Wato Pi Network wata siyasar duniya ce. A kowane hali, a kowane yanayi, a kowace ƙasa, a kowace gwamnati, power ake biɗa a halin yanzu. Wanda kuma babban abin da zai baku power shine kuɗi. Idan har kuɗinku zai iya samun kima da daraja fiye da kowace ƙasa, to lallai za ku iya anshi power ta duniya. Wannan dalilin ne ya sa kowane country wanda yake son ganin cewa ya mulki duniya, ya jagoranci al'umma da power ta ƙarfin iko, to zai yi ƙoƙarin ganin ya ainihin ƙara ma kuɗin shi daraja da value da kuma ƙima a duniya baki ɗaya. Wannan dalilin ne yasa aka ƙirƙiro Pi Network, wanda akwai siyasar duniya a ciki mai ɗimbin yawa. Sai dai mu ba ruwanmu da irin siyasar da ke ciki ta wani ɓangare, ko kuma in ce kasantowar muna da damuwa da irin ƙarfin ikon da wasu sauran ƙasashe za su iya samu su mulke mu da shi. Hakan ya sa muka rungumi Pi Network, muke ganin shi a matsayin wani abu mai matuƙar value da ƙima wanda ba ma buƙatar a bar mutanenmu a baya. To amma abin da zai baku mamaki shine, duk da cewa wannan rayuwar siyasa ce kuma politics ce, kuma kowa da iya binciken shi da kuma fahimtar shi. Wannan dalilin ne yasa za ka yi ta samun mutane waɗanda suna da ilimin blockchain technology, suna da ilimin cryptocurrency wasu daga ciki. Hakan yasa suke ruɗar mutane da cewa su sayar da Pi Network ɗinsu domin zai ci gaba da rage value kuma ba zai samu wata kima a duniya ba. Wanda wannan ya sha bamban da bincikenmu da kuma tunaninmu a hankalce. Duniya kullum ci gaba take yi. Mun faɗa cewa a irin tsarin da cryptocurrency yake tafiya a halin yanzu, ba zai taɓa ɓullewa ba, kuma ba za a taɓa cimma nasara a cimma abin da ake so ba. Abin da nake nufi shine Bitcoin da kuma sauran altcoin, wato sauran coins waɗanda suka biyo bayan shi, ba za su taɓa zama legal tender a duniya ba. Ma'ana a samu wata ƙasa ta ce wajibin 'yan kasuwa ne sai sun yi amfani da shi, ba zai yi ba. Ko kun san me dalili? Saboda wannan law of demand and supply, wannan demand ɗin wato yana faɗuwa yana tashi, yana muguwar faɗuwa yana mugun tashi. Me yasa? Saboda kuɗi suke juya shi. Duk lokacin da ya kasance kuɗi suke juya kuɗi, sannan kuma ba wani abu wanda ya shiga shamaki tsakaninsu, to tabbas dole ne masu kuɗi su ci gaba da juya wannan kuɗin, kuma ba wanda ya isa ya dakatar. Da wannan dalilin ne yasa da an samu wanda yake da matuƙar kuɗi ya yi magana kan Bitcoin, kafin ka ankara zai tashin gwauron zabi, ma'ana tashi irin wanda baka tunani, kafin ma ya saka kuɗin shi, saboda power of money. Wannan dalilin yasa aka zo da tsarin Pi Network wanda zai tafiya a tsarin Web3 kuma zai canza akalar cryptocurrency. Wannan dalilin ne yasa har yanzu Pi Network ba su taɓa mayar da hankali kan farashin da Pi Network yake da ba. Yana tashi, baya tashi, ba su taɓa magana ba, ba su damu da shi ba. Saboda me? Saboda ecosystem, wato wannan utilities ɗin waɗanda za a rika transaction da su, da waɗannan applications ɗin waɗanda za a rika hada-hadar Pi, a rika saye da sayarwa, ya zama tattalin arzikin duniya, ya zama kuɗi mafi ƙarfi, mafi daraja wanda za a buƙata a duniya. Zai maintaining wani value wanda ba a taɓa samun kuɗi da suka yi maintaining value kamar wannan ba. Amma mutane da yawa suna ci gaba da deceiving ɗin mutanenmu. Kada ku manta, expert in cryptocurrency, expert, ina ce expert, I mean waɗanda suka san ainihin cryptocurrency, suka san ainihin game ɗin, yes, suka san cikinta da wajenta, suka san fundamental analysis, suka san technical analysis ciki da waje. Me suka fito suka ce a lokacin da aka fara Pi Networks? Cewa suka yi is not part of cryptocurrency, wannan ba cryptocurrency ba ne. Hasali ma wasu cewa suka yi Ponzi scheme ne, wani abu ne na yaudara. Allah, da yawan su haka suka faɗa, kuma suna da yawa. Aka yi ta screenshot ana yaɗawa. But today me yake faruwa? Sun fito sun ce a'a, sun fito sun karyata maganar su, sun fito sun ce ku yi, sun kasa, which is and is nothing. Ba abun da zai ƙara ma dan ka fito ka yi magana. Za ka ma ƙara samun masoya. Bai wuce a ɗauki maganar ka ba a ɗan trending da ita, a ce da ka ƙaryata, yanzu kuma ka fito ka bayyana. Amma da yawan su they can't, ba sa iyawa. Wannan shine ya bambanta mu da su mafi yawanci. Idan muka ce ƙarya ne, muka ga gaskiya ne, za mu fito mu faɗa. So haka zalika wasu suke deceiving ɗin mutane, "Go and sell your own." In ka ce wai kana tsaya har lokacin da Pi zai tashi, you are deceiving yourself. Alhaji, why are you deceiving people? Me yasa? Saboda kawai wai kana kwatanta.
Madalla. Ina fata mun saurari bayanan wannan shi bawan Allah ɗin. Kamar da na ce, yana ɗaya daga cikin mentors ɗinmu masu kishin arewa, masu kuma son arewa. Kuma mun ji irin bayanan da ya yi. Wa'yanda ba a zato sai suka ba da mamaki. Ma'ana mu da ba a zaton za mu yi mining har mu mallaki wannan. Idan muka duba ƙasar China, talauci da fatara shi ya kai su har suka kai matsayin da suke yau. To mu kuma talaucinmu da fatara shi ya sa muke ta mining ɗin yadda ba a tunani muke mining. Duk inda aka ce za a samu kuɗi, za ka ga mun tafi. To wannan kamar yadda ya muku bayani. Nukan sha faɗan wannan, ko ka yarda ko kar ka yarda. Zamani fa idan ya zo haka za ka yi haƙuri ka bi wannan zamanin. Wannan mining ɗin da kuke na Pi, an riga an tabbatar kawai eventually shi ne za a koma ana amfani da shi. Ba ana neman yardanka ba ne, a'a. Kai ana baka shawara ne, gata ma ka samu, daɗi ka ji. Nakan ba da misali ga addinina na Musulunci, a yi haƙuri masu bin waƴansu addinai ba na Musulunci ba. Nakan ba da misali da addinin Musulunci saboda a nan aka haife ni, a nan fi wayo. Nakan ce addini ne mai gata. Meye gata? Hatta sa hula wannan sai da addinin ya koya min. Hatta sa riga wannan sai da addinin ya koya min. Hatta yanda zan yi magana da kai sai da addinin ya koya min. Kai, hatta yanda zan ci abinci sai da addinin ya koya min. To now an samu irin su Dr. Sani, su Adamu Jaja, su Sadiq Rikicin Kuɗi, su ga sunan dai, ga sunan dai, suna nan da yawa. Kowace jiha ka je a arewacin Najeriya suna nan. Suna gaya mana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, wannan abun fa zai zama kaza nan gaba. Ba mu da masoya irin su. Wallahi sun fita har a gurin Allah sun gaya mana. Saura me? Mu ji ya zauna, kada ya shiga ta nan ya fita, a'a, in ya shiga to ya zauna, sai kuma mu jira lokaci. Muna fata Allah ya taimake mu. Allah ya datar da mu, kuma Allah ya ba mu sa'a. A ci gaba da mining kuma ana kiyayewa. Baka makara ba, kai ma za ka iya farawa yau. Assalamu alaikum.